Ƙa'ida ba a ba matsiyaci bashi. Dan Allah, cin bashin nama ko kifi, ko ka je ka ciyo bashin madara, me dalilin ka na ciyo bashin madara ma tukunna? Zaka iya cin bashin abinci in baka da kuɗi. Zaka iya cin bashin abin da yake da alaka da lafiya. Sai ka zo ka samu mutum ya je ya ciyo bashin yadi, ya zo wajen tela ya ci bashin ɗinki. To kai ka ci bashin ɗinki, ka me dalilin ka? Ai ba tsirara kake yawo ba.
Dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi bashi, la'akari da yanda mutane suke cin bashi da kuma illan da ke tattare da abin da Hausawa suke cewa taurin bashi. So da yawa mutane suna cin bashi a inda bai kamata ba, ko kuma kaga an ci bashin abin da ma bai kamata a ce an ci bashin shi ba. Wanda aka ci ma bashin bai ma san ina zai same shi ba, balle ya biya shi bashin. Ba mu san yaushe ne wato za mu ansa kiran Ubangiji ba. Za ka iya zuwa ka ci bashin mutum, ka zo rai ta halinta, shi wanda ka ci bashin bai ma san inda kake ba, ballantana ya zo ya sami iyalanka ya ce yana bin ka bashi. Wanda kuma mutum ya koma ga mahaliccin shi da bashi ba ƙaramin babban ƙalubale mutum zai fuskanta ba. A yau muna tare da Muhammad Jamilu Adamu, zai kuma yi mana bayani akan wato ina ne ya kamata a ci bashi, ina ne bai kamata a ci bashi ba, da kuma menene ya sa mutane suke ƙin biyan bashi. Malam Muhammad Jamilu Adamu, a naka ganin menene ya sa wato mutane suke ƙin biyan bashi?
Kafin mutum ya ci bashi, akwai buƙatar ya san yana da kuɗin biya, yana da hanyar biya, yana da ƙarfin arzikin da zai iya biyan bashin, sannan ya san ma bashin na nawa zai ci, sannan kwana nawa zai ɗauka kafin ya biya bashin. Ya zamanto cewa a ƙa'ida kafin ka ci bashi, yasa bankuna ai suke zuwa da tsari. Kafin su ɗauki bashi su baka, sai sun zo sun duba dukiyarka, sun ga shin ko mutuwa kai akwai abin da za a iya ɗauka a jingina shi a anshi kuɗin su da ka je ka ciyo bashi ko kuma babu. In sai gane kai matsiyaci ne, wallahi ba za su baka komai ba. A ƙa'ida ba a ba matsiyaci bashi. Akwai buƙatar ma mutane su san idan za su anshi bashi, wani irin bashi ne ya kamata su ansa. A alal misali shine sai kaga mutum ya je ya samu mai walda ya ce mai bashin gate. Tsakani da Allah, gate bashi daga cikin dolar rayuwa. Gidanka ko babu gate zaka iya rayuwa. Sannan ka zo ka samu mutum ya zo sai ya zo wajen tela, sai ka zo ka samu mutum ya je ya ciyo bashin yadi, ya zo wajen tela ya ci bashin ɗinki. To kai ka ci bashin ɗinki, ka me dalilin ka? Ai ba tsirara kake yawo ba. Amma ƙarya ce ta rayuwa, sai ka ce na je gidan biki kaza an gana da riga kaza, ko juma'a kaza an gana da kaza, dan haka ba zan so a maimaita gani na da ita ba. To in an gani sai me? Wannan ba shi daga cikin abin da zaka je ka ci bashin shi dole. Ko haka kawai ka je ka samu abubuwan da unnecessary, abin da bai zama tilas sai ka ci bashin sa ba, ka je ka ci, wannan ba daidai ba ne. Amma daga cikin abubuwan da mutum ke iya cin bashi, misali abinci, zaka iya cin bashin abinci in baka da kuɗi. Zaka iya cin bashin abin da yake da alaka da lafiya, ko kai baka da lafiya ko wani naka bai da lafiya, kana iya ciyo bashi akan wannan. Misali wata matsala ce da ta shafi kamar kila a ce kuɗin makarantar yara, wannan ma ta kama kana iya ciyo bashi. Misali kamar kuɗin haya, in ta kama mutum na iya ciyo bashi da sauran makamantan irinsu. Wannan dolar rayuwa ne. Amma a wani fa abin ma da zai baka mamaki shine sai je wajen mai nama ko mai kifi ya zo ya ci bashi. Dan Allah, cin bashin nama ko kifi